Me yasa mafi yawa daga cikin mutane suke rayuwa da tunanin wasu? Me yasa da yawa daga cikin mutane suke bari tunanin wasu ke yi musu tasiri akan rayuwarsu da kuma makomansu?
Ka zauna ka yi tunani, ɗan uwa. Yau ita ce ranar nan da buri da mafarkin da ka yi tunanin zama shekara 5 ko 10 ko 20 da ka kwashe kana yi kake so ka zama, shin ka zama abin da kake so? Duk wani abu da za ka zauna ka tsara yau domin samu ko zama nan da shekara 10 masu zuwa, shi ne dai abin da ka yi burin zama a yau a shekaru 10 da suka gabata. Ka tsaya ka yi tunani da kyau. Kwanakinka uku ne kacal a duniya, jiya da yau sai kuma gobenka. Jiyanka ta wuce, wani irin darussa ka ɗauka daga kurakuranka da kurakuran wasunka domin gyaran su a yau? Yau ita ce damarka domin bunƙasa rayuwarka, tunaninka, aikinka, kasuwancinka, mu'amalarka, tattalin arzikinka da kuma addininka. Abin da ka shirya yau shi za ka zama gobe.
Ka sake dubawa dai ka gani me ya canza a rayuwarka bayan shekaru 10 ko 20 da suka wuce. Me ya sauya a tattalin arzikinka? Me ya sauya a tsarin rayuwarka? Me ya sauya a cikin zamantakewarka da mu'amalarka? Me ya sauya a siyasarka? Sannan me ya sauya kuma uwa uba a addininka? Idan ko babu, to ka sani cewa yau ɗin nan ka yi asarar ta kenan. Kuma bayan awa 24 yau ɗin nan ta zama jiya kenan a wurinka. Ka sani yau ɗin nan ita ce taka, yau shine damar da kake da ita a rayuwarka na sauya tunaninka da kuma alƙiblanka. Ka sani cewa yau a shekaru 5 da shekaru 10 da shekaru 20 da suka wuce, yau ɗin nan ita ce kake da burin zama wani abu. To gashi ta zo, ka tsinci kanka a ciki. Sai ka auna ka gani abin da can ka tsara kana so ka zama shekaru 10 da suka wuce, kana so ka zama wani yau, shin ka zama? Idan baka zama ba, me ya hana? Kuma wa ya hana ka?